Shi matsala ta hawan jini ya tashi daga dattawa ya koma babu mace, babu namiji, babu yaro, babu babba. Lalura ce kamar kowace irin lalura da take samun ɗan adam, kuma kowace da yadda take zuwa ma mutum. Wata matar sai ta samu juna biyu sai kaga hawan jini ya same ta, wata kuma sai ta haihu sai a ce hawan jini, wata kuma, wata kuma, wata kuma. Sannan dattawa da ake laƙaba musu hawan jini su ma yanzu sun tashi daga wannan babu. Ɗan shekara 20 na hawan jini, ɗan shekara 15 na hawan jini, ɗan shekara 80 yana hawan jini. Assalamu alaikum. Ga wani ganye mai daraja wanda na sha ba da amfanonuwansa ta fanni daban-daban. Yau mun za mu ɗauko shi ne akan abin da ya shafi hawan jini. In kana da hawan jini ko kina da hawan jini, ko kuma a cikin danginki ko familinki akwai masu hawan jini ko fami ɗinki, to da Allah kin ga wannan bidiyon sai ki ƙoƙari ki gaya musu. In kuma kai ne ko ke ne, sai ku yi amfani da shi. Za a yi amfani da shi tsawon sati ɗaya, kwana 7. Jinin ko ya kai 280, insha Allahu zai daidaita, zai dawo normal. Idan ko har kai sati ɗaya kana amfani da wannan ganyen jinin ka bai a, to maza maza ruga asibiti. Akwai babban matsala. Wannan ganyen da kuka gani gaba gare ku shine ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro dai wannan akwai shi a gidanka, akwai shi a gidanki, akwai shi a unguwarku, akwai shi a ƙofar gidanku. Ganyen mangwaro za a samu, za a ɗebo shi kamar guda bakwai. Ƙwara nawa na ce? Bakwai. Sai a samu gishiri a wanke shi. Bacin an wanke shi an tsabtace shi, sai a zuba shi a tukunya. Bacin an zuba shi a tukunya, kar ku je ku sa gishiri wajen dafawa, a'a, wankewa nake magana, saboda ana sa gishiri ne a wanke ganye saboda ƙwayoyin cutar da take jikin shi. Shi yasa ake sa gishiri. Duk wata ƙwayar cuta da ta maƙale a jikin ganye, to in aka sa gishiri aka wanke shi zai fita insha Allah. To shi yasa ake cewa a sa gishiri, dan kar ki je ki ɗebo gishiri ki dafka ma ganyen mangwaro a sha a barke da zawa a ce akarami ne ya faɗa. So ba haka nake nufi ba, wankewa nake nufi. Saboda haka idan aka wanke shi aka ɗebo guda bakwai, sai a zuba a tukunya, sai a tafasa. Bacin an tafasa shi ya tafasu, sai a tace shi. Bacin an tace shi, sai a bar shi sai ya huce. Za a riƙa shan ƙaramin kofi kafin a karya da safe, ƙaramin kofi idan an ci abinci da daddare. Haka za a yi tsawon sati 2 ana yi. Insha Allahu duk yadda hawan jini ya kai zai sauko, kuma za a samu abin da ake so. Allah ya sa ku haɗa. Idan ka haɗa ka ga yayi, to maza ka sanar ma da al'umma annabi su ma su haɗa.